To alhamdulillah, in na farko za mu yi godiya ga Allah da ya kawo ya kama wannan lokacin bayan ɗan shekaru 2 da muka wuce na corona, wanda za mu ce komai ma a duniya ya tsaya. To mutum sai ya ƙara ma Allah godiya. Bara mun yi aikin haji kuma wanda an yi shi ne kamar gwaji, tunda an fito daga wani yanayi ne kuma aka shigo wannan. To amma bana in ka gani tun daga farkon shekara da aka fara umra, kaga irin tsarin da gwamnatin Saudiya ta yi na ci gaba, wanda aka buɗe ma mutane, duk wanda yake son zuwa umra ko ziyara zai shigo, kuma zai shigo cikin sauƙi. To bana ma kaga yanzu alhamdulillah mun zo lokacin haji, an zo an yi shirye-shiryen aikin haji, kuma alhazai yawanci ina ga yanzu ina ga an wuce 85% wanda duk sun shigo, wanda sun samu biza cikin sauƙi, kuma an zo cikin tsarin yadda aka yi an shigo lafiya. Sannan bambanci da kake gani in ka lura kullum in ka shigo Saudiya za ka ga bambanci. Bambanci shine kuma da yake gwamnati ita kullum akan aikin haji tana mai da hankali, abin da aka yi na bara wanda za a yi na gaba ya fi na bara. To har yanzu dai tsarin da ake yi muna ga wannan hasken kuma muna ga canji. In aka ce bayani za a yi na canji, lokaci zai ɗauki dogon lokaci, amma abu ne wanda duk wanda ya shigo in ya hanga ya ga akwai canji. Alhamdulillah, mu aikinmu musamman a kamfani shine muna da hotel hotel da muke sauke alhazai, sannan kuma muna da branch na cargo wanda muke ɗaukan kayan alhazai zuwa airport. Shine yawancin aikin da aka samu. Sannan muna da branch na feeding da muke ba alhazai abinci. To waɗannan su ne aikunan ne da muke yi wanda ya shafi aikin hajji. In ka gani ibtila'i na corona da ya zo, ai kaga in ka zo ka gani ba wai ya shafi ƙasar nan ba, ya shafi duniya ne. Kuma duk abin da ya zo daga Allah dole ba wa ya haƙuri. Amma in ka zo ka gani abin da aka yi corona, abin da ya shafi Saudiya shi ya shafi kowace ƙasa. Amma kowace ƙasa tana da tsarinta. Akwai tsari shiri da aka yi na maganar corona. Kuma wannan shirin da aka yi na maganar corona wanda gwamnati ta tsara mana yadda aka yi tafiya da irin taimako da aka yi, kamar mu kamfuna kaga da yawanci an ba mu taimako iri-iri. Akwai abubuwa da ake biya na kamfuna, gwamnati duk ta yafe mana, ba mu biya ba. To mun samu taimako gaskiya masu kyau wanda kuma sun taimake mu a wannan business ɗin. A yanzu haske ne muke hango shi, kuma mun ga mun yi kusa ma da shi. Tunda yadda muka tsari, tunda kullum duk inda muka kai kuka, duk wani kamfani inda yana cikin ƙasar nan yana aiki ya kai kukan shi zai samu tallafi. To kaga haske ne muke gani, kuma gashi cikin ikon Allah bana an yi aikin hajji wanda ba a yi irin shi ba shekaru da yawa. To kaga duk wani ɗan business wanda yake cikin wannan system ɗin ya samu, ba za mu ce ya mai da duk wani abin da yake ga ya rasa ba, amma dai cikin ikon Allah alhamdulillah an samu abubuwa masu kyau. In yawan alhazai ne, in business da kake yi ne ya ƙaru, to kaga duk wani abu da kake gani ka rasa Allah ya maida maka. Ka gane wannan abu da ya zo abu ne ya zo wanda ba wani wanda yake da hannu a ciki. Kamar shi ma za mu ɗauke shi ƙaddara ce yadda COVID-19 ya zo. Ko su 'yan Sudan 'yan kaga ba abu ne ba wanda su suke so, amma wani lokaci mutum zai ga kanshi a wani hali. To yadda NAHCON ta zauna da masu jirage ta samu mafita, to ko mu ma yanzu in sun zo za mu zauna da su wanda muke musu aikin, kuma ina tabbatar maka in Allah ya so za a samu mafita. Abin da ake magana shi alhaji in Allah ya so ba zai san wani canji ba ko ya ga wata wahala, za a tafi yadda aka saba in nan kuma za a warware mishi. Tunda muna samun haɗin kai ƙwarai daga su NAHCON da su kamfanin jirage.